Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafa ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara. Nasara, nasara. Nasara.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah mai gidan, na so za a yi min geji da wannan da waccan.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Hajiya Fatima. Wato na ji matuƙar daɗi da ganinki a daidai wannan lokacin. Kamar kin san a daidai wannan lokacin ina da buƙatar ganki.
Wai dan Allah in tambaye ka malam, kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da zuciya ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ka hakura man ka banni, dole ne? Ba na son ka, amma ka kasance baka da zuciya?
Okay. Na gode da wannan abin da kika yi. Kuma shikenan, bari in koma gurin mahaifin naki. Tunda dama shi ne ya bani damar in zo in same ki.
Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafa ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara.
To, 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 a'a, ɗan hala irin gwanda. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ikon Allah. Hankali haka haka ne, haka haka. Saboda abin masai ne. Au, la ila. An zo lafiya.
Ya gida? Ya.
Baba, dan Allah, ni fa ba gaisuwa kace ta kani ba, ba gaisuwa ni ba bana buƙatar wata gaisuwa. Haba, ta yaya za a yi in riƙa tolerating? Ba zai fa yiwu in zo in kwantar da kaina, in zo in sauke duk wani girman kai da duk wani jiji da kai ba. In riƙa kula yarinyar nan tana wulaƙanta ni. Yanzu nan daga bakin titi nake, amma in ka ji irin wulakancin da ta yi min, wallahi tallahi kare ba ya ci ba, da maganganun da ta gaya min. Da mutunci na da girma na.
To Allah kai shi.
Mata suna bi na, suna bibiya ta, wanda suke so in aure su, manyan mata, ban wannan ɗinsu ba, sai ita na zo na kwantar da kaina za ta riƙa wulaƙanta ni.
To ya haƙuri, ya haƙuri. Don Allah kai haƙuri. Don Allah kai haƙuri. Babban abin da kai mun guda ɗaya shine da ka zo tushenta, ka zo ka gaya mun, tunda ko ka gaya mun magana ya wuce. Ba za ta ƙare maka ba. Wallahi ba za ta ƙare maka ba. Ko wani ne aka gani ka banka, ka wuce a rena ka a nan gidana. Bari in ga maka wannan magana.
To ni ina so in sani idan abin nan zai yiwu ya yiwu, in ba zai yiwu ba kawai in kama gabana.
Ya da faɗin ba zai yiwu ba. Ba zai wani ne. Ya yiwu ya gama, ni ne ubanta. Sai abin na ce. Yawwa, gidana ko kara na da sa ba wanda ba zai tsallaka ba. Ba zai tsallaku ba a gidana. Da kake gani na nan. Na ce za a yi abu za a yi kawai. Don Allah ka yi haƙuri. Yanzu ka bata a can bakin titi?
Tana bakin titi na barota.
Ka yi haƙuri, za ta zo same ni. Insha Allah za ta same ni. Na ganka ina ta murna, ina ka zo.
Kau.
So yake sarrafa ruhi.
Ah. To, Hajiya Fatima, kin yi mamakin gani na nan ko? Bayan duk wulakancin da kika yi min a bakin titi. Hakan ne yasa na yanke shawarar bari in zo gurin da ake da karrama mutane kuma aka tarbe ni, aka yi min tarba ta mai kyau. Dattijan arziki wanda ya san darajar mutane girmama ni, ma'ana ya mutunta ni.
Dakata malam, ba shi ne ni a gabana ba, so nake ka gaya min ina ka kai Ilu.
Ilu, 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 Ilu. Ni ko ina nake jin sunan? Oh! Wannan matsiyacin ɗan garuwan naki ko?
Ka ƙara kiran shi da matsiyaci ko ka kira shi da wani ɗan renin hankali. Ni ba shi ne ba, ina ka kai sa aka kai shi?
Ban gane ina na sa aka yi shi ba. Waye shi da me zan masa? Waye shi? Ke, ya kamata ki sani abin da ba zan taɓa jura ba kenan. Da mutunci na da girma na in zo ina bibiyar ki. Amma ke kina can kina kula wani ɗan garuwar da wanda tabbas a baya na yi furci. Na ce zai fuskanci hukunci na, amma ba hakan yana nufin na ɗauke shi ba. In ɗauke shi masa me? In kai shi ina?
Kar ka rena mun hankali, kai da bakin ka kace idan ka wayo shi da hukunci sai ya sani, kuma gashi babu shi. Kawai malam ka gaya mu ina ka sa aka kai shi.
Babu inda na sa a kai shi domin bai isa ba, bai ma kai wato darajar mai gadin gidana ma ballantana har in sa a ɗauke shi a mai wani abu.
Wannan maganganun naka malam ba zai sa na janye zargin da nake akan ka ba. Kawai so nake in gaya maka idan Ilu ya wuce yau to zan yi matuƙar tada maka hankali. In kuma baka ba za ka iya jin sammaci daga kotu. Saboda ka kai gaggawan san yadda za a yi ka fito da Ilu. Iya yau na baka.
Wata ya zan, ta ya za a yi ma in bar wata ƴar talaka tana ta jizga ni, tana wulaƙanta ni. Kuɗi gare shi da zan ɗauke shi? Ba damuwa, na san me zan yi.
Nasara tushen nasara, nasara, nasara.
Yawwa. Yanzu har yanzu baki gama ba?
Wallahi ban gama ba. Yaron ne da na aike shi ya yi cefanen bai dawo da wuri ba.
Hai!
Allah sauke. Tsince wannan jefar, bar wannan, ki bar wanda kike so, ki gyara wanda kike so a ci. Ko?
Waken ne ya zo a haka.
Eh, abin ne sai a hankali. Hai! Ho ho ho. Kai jama'a. Kai jama'a. Amma aikin san lokacin nan ba. Da kin sa hannu kin rufe fuska kina da kuka. Me ne ya same ki? Me ya faru?
Ke Fatima, ba kya jin mahaifinki yana miki magana?
Ayo ta an samu magana na? Ni waye? Ai ni ba kowa ba ne. Ku ne mutane wanda za ku yi mata magana ta ji.
Malam, me yasa zaka ce haka?
Ku nan ku ne sa'o'inta. Balle ma ke kin ɗauke ta kaman kawa. Ke kin ɗauke ta kawa. To ba kawarki bace. Uwa ce take a gurinki. Ba ga maki wani magana. Eh?
Baba, ka yi haƙuri.
Ya ku za ku dinga ce sai a tsokano nan magana a dinga cewa an yi haƙuri. Eh? Eh? Ke uwa ce a gunta ba kawa ba. Duk abin da kuke da ke da ita ki rinka gargaɗin ta kina gaya ma kina sata a hanya mai kyau. Amma ke kuma ki sukurkuce ke ma ki zama yariya karama.
Baba, Aliyu ne ya sa aka sace Ilu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me na salatin? Me abin salati a nan?
Malam, baka ji abin da ta ce ba? Dan mutum fa aka sace, ba dabba ba ko dan tsako.
Ke ilin banza ilin huɗu. Na a sace ilu bakin me yake? Ilu a bakin wa yake? A bakin me yake?
Malam, ko dai kana da sa hannu a cikin wannan abin ne?
Sai ki ga masa ki je ki ga hukuma ki ce ina sa hannu. Ki ga hukuma ki ce ina sa hannu. Ka zancen banza zancen wofi? Me zan sa hannu a ciki?
Malam, abin bai kai nan ba. Allah ya baka haƙuri. Daman na ji yanzu ka fara min gori akan wannan yarinyar. Wannan yar yarka ce, ba abin da zan ce akan wannan maganar. Ka je duk ga Fatima nan, duk abin da ka ga dama ka je ka yi da ita.
To ai magana gaskiya ne. Ke kika haife ta? Ai ba ke bace. Ehe. Don aure ya haɗa mu da ke? Eh? Wata babu. Ke kika zo kika aure ni. Ki riƙe ta kamar ƴarki ce. Ba wasa. Yanzu wata na da rai za ta ƙyale ta haka? Aikin banza aikin wuri. Don an kama ɗan garuwa? Wani lalata ne ko wani abu ne daban. Shekaran kama su ne duk shekara da ma ana kakkama. Yan garuwa ana cika su a motoci a kai su garinsu. Nan ne ake duba, nan ake duba, an ga yanka ana an san ɗan can ne, ɗan Nijar ne. In kuma babu an gan shi a nan ɗan Najeriya ne. Fita na hana fita, daga yanzu na hana fita. In dai fita ne guntun fita na hana. Ha, ka je zancen banza? A sace shi mana sai me? Kin ga babu wasa tsakaninku, kuma maganan wannan waye waye ko iri ko wani ne ki bar shi. Haka Allah ya nufa shi kenan, ya tafi shi kenan, kowa ma ya huta. Kai tun maza me yake kallo ne? Ya ce me yake kallo ne? Sai ya zai zo ki dinga kuka kina wani abun nan. Can ke ko Ali Haidar ne wani abu ya faru a gare shi kike kuka. Ashe wani ilu.
An ce dai abin da ka shuka shi za ka girba.
Eh? Mene? Sake maimaita mu.
A'a, ba abin da na ce haka na ce a dawo lafiya.
Amma yaushe? Da ku za ku da wani surutu ɗan garo ɗan gamo ɗan garo wata tsiya ne a nan garin. Aiki banza ɗan garo a Kano.
Fatima, ki yi haƙuri. Rashin uwa ne ya jawo.
Sanda zuwa.
Assalamu alaikum.
An yi sa'a na ɗauko buta kenan za mu yi zan yi alwala.
Wallahi.
Kana lafiya?
Baka da yamma.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah baba.
Ya lokaci?
Wallahi lafiya alhamdulillah. Baba amin afuwa. Latin da na yi wallahi wani dan uzuri ne ya riƙe ni.
Ayya ba komai, ba komai.
Wallahi.
Eh.
Na masha Allah.
Eh, nan gida kuma ya ko biya da ya tafi daidai.
Masha Allah.
Eh, na yi mata faɗa. Na bata faɗa na ai ka ba ai ta biyu. Wallahi ta biyu.
Masha Allah.
Eh, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah. Baba ta. Uwata ta kaina, babata, babata, sai zo mana, zo. Eh, zo mana uwata, zo nan. Zo nan, zo nan.
Wanda ke son ka in aka baka ne nasara.
Eh, to, sai ki ba shi haƙuri, kamar yadda zai gaya miki, ba shi haƙuri tukun. Sai ki ba shi haƙuri kin kuma baki sai ka ce
Baba dan Allah. Baba kar ka sa ya
Da Allah ya shi, kake mun zancen banza zancen gobe. Ni ya kake zancen banza? Na wuce ki mun zancen banza. Wallahi gaba da ke nake. Da zaki mun zancen wofi. Ƙarya ne wallahi. Duk wanda ya ce zai taka ni wallahi sai taka shi. Wato ba za ki ba shi haƙuri ba. Ko? Shikenan. Ah, malari? Eh, ayi haƙuri.
Ina baba. To ba damuwa.
Eh, ba komai. Je ka ba komai.
To godiya nake.
Eh, je ki, je ki, je ki.
Godiya nake. Yawa.
Eh, je ki. Eh. To, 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 ta baka haƙuri. Kar ka yadda da wani zancen banza, kar ka yadda da wani sukuyin ƙarya. Ta baka da bakinta za ta faɗa maka. Wallahi bakinta za ta faɗa maka.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri da abin da na maka. Ka yafe mini.
Ba komai. Tashi, tashi, kake damu, tashi. Ya wuce.
Haƙuri.
Ba, a, ki ba shi haƙuri ce. Ba ruwanka, ƙyale ni ka je ba ni haƙuri, je ba ni haƙuri. Gashin wannan kai. Ja'ir banza, ja'ir wofi. Ai shekantakan banza ne. Ai lalata ne. Ai ke kin sani abin da nake so. Kin san wanda ba na so. Ja'ir banza, ja'ir wofi.
Nasara tushen nasara. Nasara. Nasara.
Fatima, me yake a nan gun?
Ba komai.
Amma na ganki a tsugune?
Na ce maka babu komai kawai ka je.
Me yake a nan gurin?
Ka tsaya kusa da mota ta ai.
Na matsa. Ah, Fatima, me yake a nan gun a tsaye?
Ba komai.
To amma na ganki a nan a tsaye? Amma yanzu in ganki a tsugune a nan a jiki a nan gun a jikin mota?
Baba, wannan me yake yi a nan gurin?
Kai.
Baba, ina wuni?
Ina wurin banzan ka? Ni za ka ga ina wuni? Shin ba na gaya maka na shekarar ƙara ganin ka biyo wannan titin ba? Ban ce ba ma ƙofar gidana ba, nan hanya. Eh? To wannan shiga taka ne. Billahi da kar ka sa a je a kama ni akan buge mutum. Zo ka wuce. Zo ka wuce.
Ka wuce ce. Sai ka wuce ko?
Ya haƙuri.
Hajiya Fatima. Kake damu, na yafe miki, ba komai. Ina fatan kuma ba za a ci gaba da fushi da ni ba. Daga yau ta faru ta ƙare. Sannan kuma ina ƙara godiya da damar da kika bani a cikin zuciyarki. Ki sani ni masoyinki ne na haƙiƙa, sannan zan baki dukkan kulawa da abubuwan da ya dace, jin daɗi da duk wani abu da masoyin gaske ke ba masoyinsa. Yanzu kiya iya koma gida, za mu yi magana in na dawo.
Nasara, tushen nasara, nasara, nasara.
Assalamu alaikum, sannu baba. Ina wuni?
Ah, Fatima. Ina gajiya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Za a je makarantar?
Eh baba.
To Allah ya taimaka.
Sannu baba, ya su Ilu?
Ili dai. Ilu yana can ya tafi burtsatsai.
To baba, ni bari.
To shi kenan. A da lafiya.
Nasara. Nasara.
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita, wallahi ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjo, haka abin ya ta'azzara.
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci, daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne? Na ji sauƙi, na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master?
Master.
Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minute. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana. Kenan wata magana ta yi ta banza a kaina kenan ta bata ni.
Dakata, dakata, ina zaki? Na zo ne a gun ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri. Ba zan iya aikata wannan aikin.
Kullum magana na akan ki duka kullum a yadda kike jajircewa akan aikin.
Shawarar ki gaba ɗaya babu ta ɗauka. Sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can. To akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne. A bar shi.
Ina so ki sani, zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin ki dan wutsiyar rakumi ta yi nesa da ƙasa. Sai dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
Sanata ne yake magana, Sanata Dan Gwambo. Ashe ba mu da mutunci a garin nan ba mu sani ba. Har za mu nemi alfarma a ce wani ƙaramin ɗan sanda wai ni yake wasawa.
Lahi lazi in ka san musta mutuwa za kai. Kai wuta ce.
Taya suka fara kuma taya za su kare? Shin alhajin tana ɗaukar fansar abin da ya faru da ita ko kuma a'a takar takatan ɗaukar dana saninsa? Kurman Baki. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Aziz Vice, wanda ya shirya shirin Sidi Master, tsara labari Nasir Muhammad Baddo, wanda ya ba da umarni Rabil Baba Mr. R. Kurman Baki.
Duk inda kake sai na bibiye, wallahi ni zan zama ajalin.
Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Dan Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman Baki, mai ji shi ke buga lissafin.